من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci kuma wannan rana. Idan ban kuskure ba, yau muna 24 ga wata na Zulhijja, wanda shine daidai da 30 daidai ga wata na June, watan shida kenan, miladiya shekara ta 2024, wanda hijiriya shekara ta 1445. Saura wasu 'yan kwanaki ne wannan shekara ta hijiriya ta je ƙarshe. Muna fatan ayyukan da muka aikata tun daga farkon shekarar har zuwa wannan lokaci, har abin da ke zuwa gaba, Allah ta'ala ya karɓa mana. Ba da jimawa ba, idan mun duba baya, kamar kwanaki 10 da suka gabata ko 14 a baya, su ne daidai lokacin da muka gabatar da ibada ta yanka, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana kuma ya wajabta mana, ya ba mu, ya ce masu iko daga cikinmu su yi. To, alhamdulillahi rabbil alamin, an gabatar da wannan ibadar. Fatar mu Allah ta'ala ya karɓa, kuma Allah ya sa mu dace. A wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shafi na 92. Idan za mu iya tunawa ko kuwa muna bibiyan karatun, muna bayani magana ne akan babban sahabi na shida daga cikin sahabbai wanda manzon Allah sallama ya masa bishara da aljanna, wanda ake ce ma Az-Zubair bin al-Awwam. Wannan Az-Zubair bin al-Awwam shine farkon wanda ya fara fadda takobi sabida yaƙi domin ci gaban addinin Allah. Mun yi bayani lokacin da ya fidda takobi yana ƙaramin yaro, yana matashinsa ƙarami, domin kare manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma yana daga cikin shi ake ce ma hawariyyu Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ai mataimaki ko tataccen masoyi, mataimaki ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Darasin da muka yi magana a kansa, karatun da muka yi a ƙarshe, mun yi bayanin gudunmawansa, ma'ana jihadinsa wurin ci gaba da addinin Allah. A nan ne muka zo daidai gudunmawar da ya ba da yawmu Badrin, ranar Badar, jarumtansa, da kuma yawmul Yarmouk, a ran da aka yi ghazwa na al-Yarmouk, wanda duk waɗannan mun yi maganganu a kansu. Ina faɗa kuma ina ƙara faɗa, dalilai na karanta wannan ba komai ba ne saboda mu san su wane ne sahabban manzon Allah. Yau da kullum wasu sun mai da sahabban manzon Allah sun zamo kamar su ne manufarsu a rayuwa. Ma'anar manufa a nan, suna nufatar su da munanan kalamai. Duk wata mummunan kalma suna jefa ta ga sahabin manzon Allah. Sai su kalli sahabi da matsayinsa da darajarsa da Allah subhanahu wa ta'ala masa, za su kalli wannan sahabin sai su kira shi da wata kalma wadda bai dace ba, wadda kalmar bata dace ba. A ce ma sahabi kafiri, Dan mun yi magana sun ce dukkanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi ridda gabaki ɗayansu bayan rasuwar manzon Allah, sai dai mutum guda huɗu. To kaga ashe idan ko baka san wane ne sahabin ba, abin da za a faɗa maka game da sahabin za ka iya ɗauka ko gaskiya ne. To kaga dole ne a karantar da mu wane ne sahabi. Da dama mu ba mu san sahabban manzon Allah ba, saboda da za a ce yanzu wasu mu su ambato mana sunayen mutum guda 10 waɗanda manzon Allah ya musu bishara cewa kai tsaye su ‘yan aljanna ne, wasu mu ba za su iya faɗa mana ba. In ba ma bibiyan sanin waɗannan sahabban, bari mu san irin gudunmawar da suka ba da, bari mu san wannan ga matsayin da manzon Allah ya faɗa a kansa. Da fatan muna fahimta. To wannan shine mafi girman kuskuren da muke aikatawa. To Allah muke roƙo, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. To mun ɗauko wannan salon na karantar da mu su wane ne sahabbai, saboda sanin su zai sa mu san irin gudunmawar da suka yi. Shin cancanta suka yi a zage su ko cancanta suka yi a yaba wa abin da suka yi? Yau kana wannan addini, duk inda kake ce Allahu Akbar, ka yi sallah ba tare da kana tsoron wani zai zo ya hantare ka dan me kake sallah ba. Amma jiya ba a iya yin wannan. Suwa suka tsaya cikin taimakon Allah har aka tsaya aka yi aka yi har yau abin ya kai nan? Tabbas mun san Allah subhanahu wa ta'ala shine ya tabbatar da addininsa, amma Allah yana tabbatar da addini ne a hannun wasu ta hanyar wasu. To ta hanyar su aka ta zuwa da wannan addini daga jili an jili, daga jama'a an jama'a, har ya kai wannan lokacin. To su da suka fara da farkon, irin wahalhalun da suka sha da kuma irin yadda suka ba da rayukansu da dukiyarsu, jinanansu domin saboda addini ya tsaya. To kaga shi dole ne ka san su, kuma ka san irin gudunmawar da suka ba da gurin wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka yau kai tsaye za mu tashi jihaduhu yawma Hunain, jihadin da yayi, gudunmawar da ya ba da ranan da aka yi ghazwatu Hunain. Yanzu an ce Hunain, mafi yawa wala Allah muna jin kalma ko suna Hunain, ko mu ce an yaƙi da ake ce ma ghazwatu Hunain da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu sani ba ina aka yi Hunain ɗin, kuma ma menene dalilin yaƙin Hunain. Duk da ba za mu yi magana ne game da abin da ya shafi yaƙin gabaki ɗaya ba, amma za mu ɗan taɓa wani abu mu san ina ne Hunain. Da fatan muna fahimta. Na farko, wannan ghazwa, wannan yaƙin da aka yi na Hunain, yaƙi ne wanda ya faru ranar 13 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi na da shekara 8. Da fatan muna fahimta. Kenan manzo Allah ya hijira, bayan hijirarsa da shekara 8 aka yi wannan ghazwa da ake cewa ghazwatu Hunain. Ghazwatu Hunain ya faru ne tsakanin farko musan musulmi ne, su ne ɓangare na farko. Musulmi mumunai waɗanda ke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da wasu kabilu guda biyu na Larabawa masu ƙarfi kuma mayaƙa, sun iya yaƙi sosai. To ƙarfinsu sai suka haɗa kai, su ne akwai ƙabilan Hawazin da Thaqif. Da manzan Allah ya fatuhu Makka, aka buɗe Makka, sai kasance ragowan ƙabilu na Larabawa sai suka ta shigan addini. Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To ana shiga addinin Allah jama'a jama'a, wayannan jama'a su shigo, wayancan jama'a su kenan. Sai aka fara shiga wannan kabilar, sai shugaban kabilan ya tattaro da shi da jama'arsa su karɓi addini. Don fatuhu Makka ya zamo dalilin da aka yi ta shiga addini, ba ma cikin Jaziratul Arab ba, hatta wajen Jaziratul Arab shiga addini ake. Lokacin manzon Allah ya rubuta takardu da dama zuwa ga wasu sarakuna manya-manya waɗanda wasu su sun karɓa. To wannan ƙabilu guda biyu sai suka yi tsaurin kai, don saboda suna ganin suna da ƙarfi kuma suna da mayaka. A kuma akwai wani matashi daga cikinsu wani shekarunsa bai wuce 30 ba. Wannan matashi ana ce mishi Malik.
Wannan matashi sai tsaya ya ce su ba za su yi imani ba, ba za su yadda ba, ba za su miƙa wuya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Malik bin Auf kenan an-Nasri sai haɗa jama'a, ba za su taso su zo su haɗu da wancan su yaƙi manzon Allah da jama'arsa a gama da su, dama su kabila ne masu ƙarfi. To abin da ake cewa Hunain, wannan Hunain kuma wata hanya ce, wadin kwari ne a hanya ana tafiya tsakanin Makka da garin Ta'if. To sai nan Allah ya sa aka zo aka yi kicibis, aka zo aka haɗe. Wannan ranar kuma mumunai suna da yawa, sabida yawan mumunai wannan ranar sun kai 12,000 mayaƙa, har ya kai lokacin da mumunai da kansu suna fada ce ba za a iya karya su don saboda a ce su ‘yan kaɗan ba ne ba. Suna cewa lan nuhzam min qillatin, ka ce ba za a iya karya mu dan magana cewa mu ‘yan kaɗan ba ne, muna da ƙarfin da za mu iya tunkaran kowace irin jama'a. Ka ku ga wannan yasa sai sun karudu da wannan yawan su. To ba magana ce ta yawa ba, idan zo babi na yaƙi ba magana ce ta yawa ba, taimakon Allah ne. Sai yasa da suka tafi wannan yaƙin abubuwa da dama sun faru. Malamai suka ce, muka ce ba wai za mu faɗaɗa bayani akan yaƙin ba ne. Malamai suka ce lokacin da aka zo kafin a shiga wannan gurin, manzon Allah sai da ya fara leka ɗan mai ɗan lekan asirin sai duba akwai su itatuwa, shin ya jama'a suke, ya leƙa ya leƙa bai ga kowa ba. Sai manzon Allah ya kasafa jama'a kashi uku. Akwai ɓangaren da Khalid bin Walid yake shugabanta, akwai ɓangaren da Az-Zubair bin Al-Awwam yake shugabanta, akwai ɓangaren da Ali dan Abi Talib yake shugabantar su. Sai aka fara bar ɓangaren Khalid bin Walid suka fara sauka. Ala ayyati hal, ba magana za mu kan Khalid ko magana za mu yi akan Aliyu ba, magana mu akan waye? Az-Zubair bin Al-Awwam, yanda irin gudunmawar da ya ba da wannan ranar. Dan tabbas farko an karya mumunai. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wa mumunai a cikin suratul Tauba aya ta 26 idan ban manta ba, ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira. Ana fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ku mumunai ya taimaka muku a wajaje masu yawa, wurare daban-daban Allah ta'ala ya taimaka muku. Sai ce wa yawma Hunaini, ku tuna ranar da aka yi yaƙin Hunain, Allah ma ya taimaka muku na ranar. Me faru? Id a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, har kuke alfahari da yawa. Lan nuhzam ko lan nughlab min madha? Min qilla. In dai magana ce ta cewa abin nan ƙarancin jama'a zai sa a ci galaba akan mu, babu wannan. Sai Allah ce id a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku har kuna ganin cewa kan babu wasu irin ku. Allah ce falam tughni ankum shay'a, amma yawan da kuke da yawan bai amfanar da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, duk iya faɗin duniyar nan, duk iya faɗin ƙasar nan, daqat alaikum, sai kuka ji da kamar kuna cikin ramin kiyashi, aka kuntata muku a cikin ƙasa duk iya fadinta. Allah ce thumma wallaytum mudbirin, sai ga ku kun juya kuna gudu kun bar yaki. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha. Allah ta'ala da ya tashi zai taimaka mu'minai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nutsuwa ga annabi, ya kuma ƙara saukar da nutsuwa ga mu'minai. Sai Allah ya sauko da wasu runduna wanda ku mu'minai ba ka ganin su. Wasu suka ce, suka zo, mumuni zai ga abu na saukowa sai tsammanin kamar tururuwa ne, baƙin tururuwa. Shi kuma kafiri sai ga cewa kamar wani jarumin mayaki ne ke tinkaransa. Da haka Allah ke zidda kafirai. Allah sai fa azab wa azaba alladhina kafaru. Da haka ne Allah ya azabtar da kafirai. Da fatan muna fahimta. To wannan yaƙin kenan mumunai suna da yawa.
Har yawansu ya burge su, suke tsammanin wannan yawan nan zai sa ba za a iya karya su ba. Kaga nan abin da ya kamata mu ɗauka a nan, kada ka yi tsammanin cewa yawa shine abin da ke amfanarwa. Yawa baya amfani. Ƙarfin imani, taimakon Allah, abin da ke tabbatar da mu kenan. Don shi ko da ku ‘yan kaɗan ne, kada ku ce ba ku da yawa, masu yawa sun fi ku matsayi, a'a. Nan ga mumunai sun yawa, kuma kada ku manta da aka tafi yaƙin Badar kuke. Laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ya taimaka muku a yaƙin Badar kuna ‘yan kaɗan ƙaskantattu, ana ganin ba ku da yawa. Nan kuma da yawanku kuna ƙaskantattu Allah ya taimaka muku, kuna masu ƙarfi masu yawa ma Allah ya taimaka muku. Shi a nemi taimakon Allah yau da kullum, kada mu kalli yawa. Dan sau da dama inda aka yi maganar masu yawa sai ga cewa babu alkhairi wannan gurin. Na taɓa ga wannan misali, da a ce da yawa ake kafa dalili, za ga cewa ai mun fi su yawa, da ba dan addini mu ne gaskiya ba, me yasa muka fi? A ba yawa ba ne. Na ga mana idan da yawa ne, yanzu haka da nake maka magana ana buga bal, ana buga European Cup. Ka je ka kalla idan ana buga ball, ka kalla a stadium ɗin nan jama'a nawa kake gani. Da fata na fahimta. Bai wuce wasu 'yan watanni ba an yi musabakan Alkur'ani a Dubai, an yi musabakan Alkur'ani a Saudiya, an yi musabakan Alkur'ani a Jordan. Idan ka je hall ɗin da ake musabaka, mutum nawa kake gani? Da yawan masu kallon bal da yawan 'yan gurin musabaka, su suka fi yawa? Sai ba da cewa yawan 'yan bal na nuna cewa 'yan bal ɗin su ne akan daidai? Sai nuna cewa su ne wanda suke tare da taimakon Allah? To ba a kafa dalili da yawa. Fahimtum? Allah ta'ala ya samu dace. To yanzu kuwar mu dawo a kan karatun kai tsaye. Da mana ce jihadin sa da yayi a ranar Hunain. Mana cewa yawmu Hunainin fa'ana Zubairul mushrikin hatta azalahum an makanati am amakinihim. Ce kaga ranan da aka yaƙin Hunain, ya ce Az-Zubairu bin al-Awwam fa'ana al-mushrikin, ya ce ya yaki mushrikai, ya kai musu suka, ya kai musu sara, hatta azalahum an amakinihim, har sai da ya kauda su daga inda suke tsaye. Sai kafiri na tsaye yana ji yana gani kamar yayi ƙarfi, yana riƙe da takobin yaƙi, yana ga cewa shi mayaƙi ne, ya iya kaza. Haka za ga Zubair na zuwa kan abin hawansa yana yanka yana suka, kana tsaye da ƙarfinka sai ga cewa kamar ya fidda kai a inda kake. To haka nan ma sahu sahu da sun ka tsaya, haka yake yakan sai yana fidda su, yana kauda su akan sahun da suke tsaye a shine fa'ana Zubair al-mushrikin hatta azalahum an amakinihim. Wa kana qa'idul mushrikin, wanda yake shugaban mushrikan, wanda yake Malik bin Auf an-Nasri, kana ya kasance yuraqibu sayr al-qital, yana tsaye yana kula da yanda yaƙin ke tafiya. Mayaka dama haka suke, idan mutum ya san yaƙi, ya iya yaƙi sosai yanda ake, lokacin da ake yaƙi kai tsaye baya shiga. Yasa kalla ko yau misali waɗanda ake cewa kamar su ne masu ƙarfin duniya, misalin Amerika kenan ko? Idan Amerika za ta yake ka, ba ta fara jefa maka kayan makaman makanin manta ko tana jefawa, sai ta koma baya, sai ta bar ka jefa wancan, ka jefa wancan, sai ta gano iya ƙarfin kayan aikinka. Da fata muna fahimta. Duk lokacin da kake fara kai hari sai ka ce ka ai fa wani fa ya fara kai abin nan, wani fa ya fara, to wannan wani salo ne ake kallon ƙarshe, sai a gano iya ƙarfinka, sai a san ya zan shiga maka. To shi wannan Malik bin Auf an-Nasri yana tsaye, sai kana ya kasance tsayuwarsa yuraqib sayr al-qital, yana kula, yana ganin yanda yaƙin yake gudana, yake tafiya. Fa akhbarahu ashaba, sai waɗanda suke abokanansa, ashabuhu, sai suka bashi labari annahum yarawna farisan, suka ce sun ga wani mayaki.
Mahayi, wadi'an ramhuhu ala atiqi, ya ɗora makaminsa, takobinsa, abin harbinsa akan kafadarsa, asiban ra'sa, suka ce ya lulluɓe kansa bi mala'atin hamra. Mala'a ay mana ghita raqiq min al-qumash, kamar kyalle za a ce ko zani mai ɗan lau wanda bai da kauri sosai. Suka ce sun ga wani mutum tsaye can, makaminsa ya ɗora a kafadarsa, gashi ya lulluɓe kansa da wani jan kyalle muna kallonsa. Waton ganinsa da kallonsa da yanayin da ya tsaya, suka ce waye wannan, ba mu san shi ba. Da fatan muna fahimta. Fa akhbanam faqal, sai shi shugaban nasu wanda ake ce ma Malik ya ce haza Zubair ibn al-Awwam. Kun ga wancan shine Az-Zubair ibn al-Awwam kenan, ashe ya san shi. Ana fahimta? Kuma ya san shi jarumi ne, ya san shi ba matsoraci ba ne. Yace kun gan shi ɗin nan, shi ake ce ma Az-Zubair ibn al-Awwam. Idan ba ku san shi ba, ku san shi. In kuma kun san shi, ku ƙara sanin sa. Shi wannan shi ake ce ma Az-Zubair ibn al-Awwam. Yace amma bari in faɗa muku wani abu. Yace wa ahlufu billata wal Uzza. Yace ina muku rantsuwa da Lata, ina muku rantsuwa da Uzza. Ai kun san dama da su suka yi ko? Suna ga cewa ba su da wasu alloli waɗanda za su taimaka musu, ba su da wasu alloli waɗanda za su kai wa kukansu irin da Lata da Manata da Uzza, wanda Allah ya magana akan su a cikin suratul Najm: afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Sai Allah ce alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idan qismatun dhiza. To da Lata da Uzza, aslan kamar da kuka sani, da Lata da Manata da Uzza su ba wai su ne, su ba mutanen banza ba ne. Kamar a ce mutane ne na kirki waɗanda suna taimakawa wa alhazai lokacin da aka zo aiki. Da suka mummutu suka ce a to wannan mutanen yanda suka saya suke bautawa wannan gidan, me zai hana mu yi gumakansu? Sai suka zama alloli. Yanzu ana sai suka koma ko ce mutum ce ya rantse da Lata, wannan shirka ne. Wannan ce ya rantse da Uzza, wannan shirka ne. Kamar yadda zaka ji yau wani sai ce na tabbata ce ya rantse da kafin mahaifinsa. Rantsuwa mu da kafin mahaifi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man kana halifan falyahlif billah. In za ka yi rantsuwa ka rantse da Allah. Ba a rantsuwa da kowa sai da wa? Sai da Allah subhanahu wataala, shi kadai ake rantsuwa. To su wancan lokacin yardansu da Lata da Uzza da Manata ne. To sai shi Malik ibn Auf ya ce uhlif, ina rantsuwa billata wal Uzza, da Lata da Uzza, saboda shi suka yadda da kuma suke girmama, suka ce la yukhalitannakum. Yace saboda haka fathbutu la. Yace ina muku wannan rantsuwa ce kun gan shi sai in ya cuɗanya da ku, sai in ya shigo cikin ku, sai in ya kawo muku sara, baya da tsoro, amma abin da zan faɗa muku ku tabbatu lokacin da zai shigo, dan ba zai yadda ba, dole sai ya shigo. Da fata ana fahimta. Kai bari ba ku misali mafi sauƙi wanda matasa za su fi ganewa. Kun san Messi? A kun san shi ba? Yawwa. Duk waɗanda za su buga bal, idan wancan ɓangaren akwai Messi, wannan misali zan baku. Shi wanda zai buga da Messi ɗin ya riga ta mai sun dole Messi ɗin zai shiga, ko ba zai shiga ba? To me ya kamata yi? Wace hanya zai bi ya tare shi? Ba shi ne ba? To sai ce ina tabbatar muku da cewa Az-Zubair ibn al-Awwam dole zai shigo, amma abin da nake so da ku, fathbutu lahu, ku tabbatu, ku tabbatu masa, mana ku tabbatu saboda shi, kada ku taba zuwa ya zo ku firgita, kada ku ja da baya, in ya zo ku gwabza, kada ku bashi hanyar shiga, amma ina tabbatar muku sai ya shiga. Yanzu ake ba da wannan shaida a kansa? Kafiri, mushriki. Tambaya a nan, wannan yaƙin da Az-Zubair ibn al-Awwam da jama'a da sargowarsa sahabbai suke, saboda me suke yi? Ci gaban addini ko? Dan Allah gaya mun, Ba sa san rayuwarsu? Idan an kai musu sara ba sa jin zafi? Dukiyarsu suka yi kashewa gurin fita a tafiyakin ba sa bukatan dukiyar? Me yasa suka fita? Saboda Allah. Sa'annan wannan addini ya zo mana. Dan Allah, idan ka san wannan, mu tsaya a wannan gabar kafin mu. Idan ka san wannan, shi wanda ya ba da rayuwarsa da dukiyarsa domin wannan addini ya kai haka cikin sauƙi, kuma ka samu addinin cikin sauƙi, ka kunna loud speaker ka faɗi duk abin da za ka faɗa lokacin da kake so. Dan Allah, shi wanda ya share maka wannan fagen ka samu abin cikin sauƙi, me ya kamata ka masa? Me ya kamata ka masa? Addu'a ko? Sai ka ce mishi Allah ya saka masa da ya cancanci zagi. Kaddara ma cewa daga cikin aikinsa ya kuskure, yanzu ka ɗauko kuskuren sai ka kalli duk wannan abin da ya na alkhairin sai ka jefa kuskuren ciki. Dan Allah za ka ga kuskuren? Sai ka nema ka rasa. Cewa muka yi sahabbai ba ma'asumai ba ne, wannan aqidar muke. Dole sahabi zai kuskure don ba ma'asumi ba ne, amma da za ka ɗauko ayyukan sahabi na alkhairi ka sanya ka jefa a cikin, ka aje su gefe, sai ka ɗauko mummunan aiki ko wani kuskuren da ya ka jefa cikin alkhairinsa, wallahi sai ka nema ka rasa. Ba haka ba ne ba? To shikenan, ashe alkhairin za a kalla ba me? Ba sharrin kuskuren da aka samu ba. Yasa Allah subhanahu wataala sai nuna mana alamar da ke nuna mu cewa kamar dole ne idan mun tashi mu ta kallon alkhairi kullum ba sharri ba. Sai ce wannan shi Allah yanda shi yake a zahiri, yanda Allah ta'ala yake, in ka aikata alkhairi ka aikata sharri, Allah ba za a ɗauke kai mutumin banza ba ne, kuma za a ce kai mutumin kirki ba ne. Sai in an zo da ma'auni, sai a zo a auna, a jefa alkhairanka a ɓangaren dama, a jefa abin da ke kuskurenka a ɓangaren hagu, wanda ya rinjaya to kai shi ne. Da fata muna fahimta. Kaga yanzu ashe ko idan ko za a ɗora alkhairan sahabbai a ɓangaren dama, a ɗauko kusakuransa a ɗora a ɓangaren hagu, kowa ya da ni da kai mun tabbatar da alkhairansa sun fi sharrin ko kusakuran yawa. To wanne zai fi rinjaya? Alkhairi. To wani ɓangaren zaka saka su? Da fata muna fahimta. In buga maka misali, idan ka ji ana cewa wannan matan ai mumuna ce, mutu ne kirki ce, mijinta yana yabanta da kullum, shi yana nufin ba ta mai kuskure? Wata rana zai baka labarin idan ta mishi wani abu ma rigarsa sai ya saka rigan bai sani ba. Ana fahimta? Amma idan zai faɗi saboda yawan alkhairinta sai ce mutuniyar kirki ce. Da fata ana fahimta. Me yasa bai ce mutum mutuniyar banza bace? Saboda alkhairanta sun fi sharrinta yawa. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ɓangaren mata a zamantakewa ce mumuni kada ka taba nuna cikakken ƙiyayyaka ga mumuna, saboda idan ka ƙi wasu ɗabi'unta, wasu ɗabi'un na nan kana so, ka yarda da su. Yasa idan ta ɓata maka wani shiga, idan ka shiga gida kafin ka fito sai ta mantar da kai duk abin da ta maka na ɓatawa ɗin. Ana fahimta? To me yasa aka ce mata mutum ne kirki? Saboda alkhairan nata ne suka bi sharrinta yawa. Dan shi sahabi ba za a ce maka baya kuskure ba. Ah, sahabi yana kuskure. Daga murya gaban manzon Allah ba laifi ba ne. Akwai hadisi kada shaykhani an yuhlika, ya ce manya manyan sahabban nan guda biyu sun kusa su halaka kansu. Kada sun kusa, wance sun halaka. Me suka yi saboda ma rafa'a aswatahuma fawqa sautin nabi ko amama da kama qala, sun daga murya su gaban manzon Allah. Kuma Allah shi yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wa ake nufi? Da Abubakar da Umar. Wannan kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Kuskure ne ko? Amma shin wannan kuskuren ya isa ya kore dukkanin alkhairansu? An fahimci wannan? Da aka je lokacin da aka taso inda aka yi sulhul Hudaybiyya, Da aka yi bai'atar Ridwan, ba an fitan da za ta fi wani aiki ba, sai aka ce ba da mu'minai su shiga ba, ko bai haka ba? Sai maza ce kamar to kowa ya yanka abin yankansa kuma ya yi aski a tafi. Umarni wane ne? Umarnin manzo Allah ko? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarninsa. Umarnin wa? Manzon Allah. Manzon Allah ce kowa ya yanka. Duk wanda ya san wannan kissar sun yanka, me za a ce? Sun saba wa umarnin manzon Allah ko? Dukkaninsu gaba ɗaya, ba mutum ɗaya wanda ya yi. Na ina faɗa ne saboda ɗan shi'a ya ji, idan ka ce dukkaninsu gaba ɗaya, in aka don aka ce ai haka suka yi, sun saba wa manzon Allah, sai suka zaɓi Ali dan Abi Talib a ciki. Shi ya yanka? Ya yi askin? Nan ba wai muna nufin cewa sahabbai sun muna wai muna faɗan cewa ai suna saba manzon Allah ba ne, a'a, misali muke bugawa yin mu san cewa idan da za mu ɗauko wannan mu haɗa da alkhairansu, sai manzon Allah shiga damuwa, ya ba da umarni ba a yi ba. Sai da yake akwai mace ta gari tare da shi, Ummu Salama, ta ce manzon Allah kada ka ce wa kowa komi, fita ka je ka yi yankanka, ka kira mai maka aski, ka yi aski, ka zo ka zauna. Fahimtum? Wa ya ba shi wannan shawara? Matarsa ko? Da manzon Allah ya fita ko sai bai ce ma kowa kuma ya zo aka kwanta masa da abin yankansa, sai ya yanka, ya kira masa aski, ya yi aski, sai ya shiga. Kowa sai ya kwantar da nashi, ya yanka shi a mai aski. Kowa ya kwantar da nasa, ya yanka shi a mai aski. Nan abubuwa guda biyu. Me yasa sahabbai ba su yi ba? Sun jinkirta, suna tsammani ko Allah zai sauko wani aya ya ce dole sai a shiga, don saboda suna son shiga maka lokacin. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli. Kada ku gabaci manzon Allah da manzansa gurin kowane aiki. Ta'wili zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Yana antum ma'i? To wannan idan ka ɗauka haka ɗin kuskure ne, yanzu koma kuma ka ɗauko alkhairan da suka ta yi, alkhairai sai ka zo ka da wannan kusakuran nan guda biyu. Mun fahimci wani fa? To dushi, ashe wannan sahabban sun aikata abubuwan waɗanda ko da an ambaci kuskurensu, sai mu tattara kuskuren mu zuba cikin mazbala ba mu gani ba, me za mu gani? Alkhairi kaɗai muke gani, ba ma ganin sharri. Allah ta'ala ya samu dace. Mu ƙarasa sai ma da ya ce, falamman taha Zubair ila mawadi'il mushrikin, da aka fara yaki kenan, da Zubair yake zuwa daidai lokacin da ya kai inda mushrikai suke, wa absarahum, kuma ya gansu da idaninsa, qasadahum, sai nufe su. Dama shugaban sa ya ce in ya zo sai ya nufi wanda muke, kuma sai ya shigo, ay qasadahum, sai nufe su. Falam yazal yuta'inahum, lam yazal huwa yuta'inuhum, bai gushi ba yana kai musu suka, yana sara, hatta azahahum anha, sai daga cewa ya gama da kowa. Ba kuna sahu ba ne? Idan suka yayi suka, juyawa ake a gudu ko? To yanzu an fadda mutum inda aka aje shi kenan. To wallahi wai shi bai gushe ba, haka yake ta suka, yana sara, yana suka, yana sara, yana suka, har sai da ya kau da su daga wannan wajen. Yanzu maganan da wance ya faɗi ta tabbata kuma tabbata ba, a ga da yake dama ya san wane ne shi. Da haka ne da Allah ya juyar da abin, sai mumune suka samu galaba. Akan suwa? Akan mushrikai. Akwai wani abin da ya faru wannan ranar wadda manzon Allah ya yi, har akwai wani mutum ba musulmi ba ne. Yawan abin da aka samu na ganima, don saboda da suka zo sun zo da shanu, suka zo da raƙumma, suka zo da komai. To yanzu sun an gama da su, ya za yi? Sai gudu. Sai aka tattara, manzon Allah, Abu Sufyan ya ce manzon Allah ya bani rabona. Aka bashi zinari, aka bashi azurfa. Yace sauran dangi na, aka bashi. Kai hatta wani mutum ana ce ma Safwan, sai zai samu manzon Allah sallama an tara mai. Alhamdulillah. Allah sulhi balakum. Ya samu manzon Allah sallama an tara mai raƙumma Da abu ne ce manzan Allah ya shi duk wannan naka ne? Ya ce nawa ne. Sai ya kalla ya ce kana so ne? Ce ina so. Ce kora ka tafi da su. Ba musulmi ba ne ba fa. Ya ce kora ka tafi da su. Sai yana kallon manzon kama sai ya tafi, sai fara kora, sai wai ga cewa ban da ce mai komai. Da ya kora su har cikin jama'a sai ce jama'a, na zo muku daga gurin mutumin da yake badawa baya tsoron talaucewa, shine Annabi Muhammad. Me jama'a za su yi? Ka ce to mu je gurin wannan mutumin. Wannan kyautar sai kabila su gaba da suka shi musulunci. Wannan shi ya kamata ya zamo ɗabi'a da hali na shugaba. Kada ka ce kamar a matsayinka na shugaba kai komai kana sai zamo kai. Ana fahimta? Kun ga kuɗi da kuke gani, kuɗin nan babu wanda bai son kuɗi. Kai duk wani abu na alatu dukiya babu wanda baya so. Amma a matsayinka na shugaba akwai wani lokaci babi ne na karantarwa, babi ne mai ɗaukan hankali, kana so sai ka hana kanka. Wa yu'thiruna ala anfusihim wala kana bihim hasasa. Wasu mutane manzon Allah ba wa'azi ya musu suka karɓi musulunci ba, mu'amala ce. Amma idan muka kasance muna shugabanta muka ce muna son mu muna son komai ya zamo mu, kuma komai a ba mu, in ba mu samu ba ko idan za ba wani mu ba mu za a ba ba a hana, to wala ba mu taɓa ci gaba ba. Amma idan ka sanya Allah subhanahu wataala gaba, wani yana kaza, kai amar kana ji kamar kana so, sai ka kau da kai, sai Allah ya toshe maka ɓangaren talaucinka. Fahimin? Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine a taƙaice kaɗan daga abin da gudunmawar da ya ba da a ranar Hunayn, ghazwatu Hunayn. Me malam ke sai nuna mana? Ya tinkari kafirai, ya sara, an sare shi har ya kai ƙarshe. Wannan rana a abin nan masmuhu a Khalid ibn Walid an sassare jikin shi, babu haka ake ko ina ga sara ga suka har ya faɗi. Manzon Allah ya zo masa addu'a, ya tufa, ya shafa masa hankali, sai gashi yana samun lafiya. Allah wanda ke kallon jama'an nan ga su kowa da takobi ya shiga cikin su da ƙarfin hali, kacin shi ba mumuni ba ne. Amma kai Zubair ibn Awwam, kada ka so ka ji zagin da wa'ancan suke mai masu suna Shi'a ƴan abin Arrafida kenan. Shi ma a wurin su yana daga cikin waɗanda suka yi ridda. Amma ni kullum na zo irin gaban nan sai tambaya, manzon Allah ce Zubairu ibn al-Awwam dan aljanna ne ko bai faɗa ba? Hadisai masu inganci mutawatirai. Ɗan Shi'a suka ce mutumin banza ne yayi ridda. Yanzu daga cikin maganganun nan guda biyu wanne za ku ɗauka? Wace? Ta manzon Allah ko? To Az-Zubair ibn al-Awwam mutumin kirki ne, sahabin manzon Allah ne, ya mutu da imani, wanda za mu yi magana akan mutuwarsa lokacin da aka samu saɓani tsakanin ɓangaren Aisha da ɓangaren Ali ɗan Abi Talib a ghazwatu Jamal ko ma'arakatu Jamal. Insha Allah za mu yi magana akan sa. Mu ɗauka a cewa abin da ya faru Zubair yana ɓangare wanda suke kan kuskure ko wani abu, wannan ba zai taɓa kore alkhairansa ba, bare ma dukkaninsu ta'wili ne suka yi, kuma dukkaninsu wasu an yi sawabi an kuskure. Amma kullum muka zo sai mu ce ɓangaren da suke aqrabu ila al-haq shine ɓangaren Ali ibn Abi Talib. Mun yi wannan bayani a cikin littafin Hikmatun min at-Tarikh ga waɗanda suka bibi karatu da muka yi, duk mun maganganu akan su. Allah ta'ala ya samu dace, Allah muna muwafaka, Allah ya ɗora makan daidai. Insha Allah za mu tsayar da karatun a nan, sai idan mun zo wani darasin Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayuwarmu. Abin da ka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba ku lada, inda kuma muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muna da bukatu tsakaninmu da Allah. Wasu sukan same mu daga mu sai su su ce suna da bukatu, don Allah idan an zo irin karatu irin majalisi aka sa su addu'a. Muna sa kowa addu'a saboda Allah, mu kuma muna da bukatu tsakaninmu da shi, Allah ta lafa mana bukatun mu gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.